A cikin shirin lafiyarmu na wannan makon, bincike ya nuna ɗaya cikin yara mata 10 a yankin kudu da hamadar Sahara na fashin karatu a lokacin da suke yin al'ada. Wata likitar lalurorin mata a Najeriya ta yi ƙarin haske a game da mahimmancin audugar mata ga yara mata. Bugu da ƙari kuma, a Mozambique mata da dama ne suka dakatar da karatu a sakamakon ɗaukar ciki a ƙananan shekaru. Rahotannin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Assalamu alaikum kuma barka da kasancewa da shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa ɗaya daga cikin yara mata 10 na fashin zuwa makaranta a yankin kudu da hamadar Sahara a duk lokacin da suke al'ada, lamarin da jimillarsa yakan cimma kaso 20 cikin 100 na shekarar karatunsu. Bugu da ƙari, matsalar hauhawar farashin kayan masarufin da ake fama da shi a faɗin duniya ya sanya farashin audugar mata a mafi akasarin ƙasashen Afirka tashin goron zabi, lamarin da yake sa matsalar mata tsaida karatu ke daɗa ta'azzara ko kuma ya tilasta musu amfani da wasu abubuwan marasa tsafta, lamarin da yake haifarwa matan cututtuka har ma ya haifar da rashin haihuwa, a cewar wani ƙwararre a fannin kiwon lafiya. Wata malamar makaranta a Kumasi a ƙasar Ghana tana taimakawa wajen magance matsalar rashin zuwa 'ya'ya mata makaranta ta hanyar samar musu da audugar mata da za ta taimaka musu yayin da suke al'ada. Hamida Abdullatif ta ce ta ɓullo da wannan dabarar ce bayan da ta fahimci cewa yawancin ɗalibai 'yan mata na ƙauracewa makaranta saboda rashin auduga yayin da suke al'ada. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoto.
Ɗaliban ƙaramar sakandare ta Nabayi Roman Catholic kenan a ƙauyen Afari a jihar Ashanti na Ghana yayin da suke ɗaukan darasi. Yawan ɗalibai mata da ke cikin rajistar wannan makaranta ya haura na maza, sai dai a lokuta da yawa ɗaliban da suke zuwa aji suna yin kasa da adadin da ke cikin rajistar. Daga cikin dalilan da ke kawo hakan akwai guda da ya fi jan hankalin Hamdiyya Abdullatif, wata malama mai koyarwa a makarantar.
Yaran da nake gwada musu abu in yake cikin wannan lokacin ba su zuwa school, wadansu kuma na saboda ba kuɗi a sai pad, in yake wannan lokacin nan sai ba su zuwa school. Wadansu kuma da na tambaye su sai wadansu kuma na use abubuwan da bai da kyau in yake time da suke menstruation.
Ganin yadda matsalar rashin samun audugar mata ke shafan karatun ɗalibai mata a wannan ƙauye, Hamdiyya, wacce ke tafiyar da wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Ecomi Africa, ta ɓullo da hanyar samar da auduga da ake iya sake amfani da shi.
Fabric kawai ne muka yi da shi, organic sustainable fabric, ba chemicals ciki. Kuma material da muka use na ya yi very hygiene product, is antimicrobial. Aha, isa an ka sa bai harbor bacteria, bai bari bacteria su form kai. Aha, isa haka yake. In ka use ka kare, sai ki wanke abinki fine, simple, ki shanya shi cikin rana, ki kare ki nada abinki ki ajiye. Isa yayi good for body mu, yana prevent diseases, kuma yayi good for pocket mu don muna save kuɗi, kuma yayi good for the environment don bai kawo shara da yawa.
Wani rahoton da hukumar UNICEF ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa a Ghana, yara mata 9 cikin 10 ne ba sa zuwa makaranta a duk lokacin da suke fama da jinin al'ada, sakamakon rashin audugan mata mai inganci, abin da ke mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen inganta neman ilimi ga yara mata.
When we give it to you, then you go and sit down.
Wani ɓangare na gudunmawa da take bayarwa, Hamdiyya Abdullatif na zuwa makarantu tana rarraba wa yara mata audugan al'ada da za su iya yin amfani da shi har na tsawon shekara ɗaya ba tare da ya lalace ba kyauta. Beatrice Awuni tana ɗaya daga cikin 'yan matan da suke daina zuwa makaranta idan suna jinin al'ada.
Saboda rashin audugar da za ta ba su damar walwala.
Going to feel comfortable.
A yanzu zan iya zuwa makaranta cikin nishaɗi. Zan iya zuwa makaranta domin na cimma burina. Na gode Ecomi Africa da wannan taimako.
And I really like it very, very much.
Sai dai ba matsalan rashin zuwa makaranta ga yara mata kaɗai ne audugan ke ƙoƙarin magancewa ba, har da na gurbata muhalli. Hamza Adam, taskar VOA, Kumasi, Ghana.
Dr. Asma'u Mu'azu Muhammad likitar mata ce a Abuja a babban birnin tarayyar Najeriya. Ta yi ƙarin bayani akan mahimmancin da ke akwai ga yara mata su samu audugar mata mai inganci.
Gaban mace yana akwai yanda yake tsotsan, yana tsotsan sinadarai da sauri ba kamar sauran jikin ɗan adam ba. So in so samu, gara ka nemi wanda bai da shi don kar ya samar maka da illa nan gaba da zai cutar da jikinka. So yana da muhimmanci ƙwarai. Kai za ka duba yanayin jikinka, ya yanayin al'ada yake, kana fidda jini sosai ko dai ɗan daidai daidai, sai ka auna, sai ka kwatanta yanda ya, sai ka ba kanka lokaci. In ka ga ka yi awa 4, 5, 6, sai ka shiga banɗaki, ka gyara kanka, ka gyara jikinka, sai ka sa wani. Haka ya kamata. Wankewa kuma gaskiya ruwa, ruwa zalla, tsaftataccen ruwa haka wanda baka zuba mishi Dettol ko wani abu ba dai da kake tunanin zai taimaka, saboda yanda Allah ya yi jikin halittar mace, wurin nan na yana wanke kanshi cikin ikon Allah. So kaga ba amfanin ka ɗauki wani sabulu haka ko wani abu ka ce wai za ruwa dai, ka samu ruwa mai kyau ka daidai gwargwado ka sai ka ɗaure jikinka, sai ka sa wani. Waɗansu sai kiga sun ƙara gaba, kaga ana advertising haka, ka yi amfani da wannan yana da kyau, wannan yana da kyau, amma su kuma suna da irin sinadarori da baka san illan da zai maka a jiki ba nan gaba. So kaga ka yi kama ka matsar da shi gefe. Amma dai in ka dace kuma a'a kai baka yadda ba ruwa bai zai maka ba. Akwai in ka duba kwalin abu ana rubuta wani abu ake ce ma pH, zaka rubuta da pH, sai ka duba number 3.8 zuwa 4.5 shine a daidai pH ɗin gaban mace, so sai ka yi amfani da shi.
Ko mace na iya amfani da wani tsumma ko mu ce pad a turance wanda yake zai dinga tsotse jini ko abin da ke fitowa a lokacin al'ada domin ya hana ko ya sa ba sai ta dinga canza shi wannan pad ɗin akai-akai ba?
Yanda ma ake yin su yanzu akwai, kaga yanzu zamani ya canza, an fidda waɗansu da suka ma fi absorbing abun ma sosai. Kaga sai ka yi amfani da shi. Cotton, in ka samu cotton, in baka samu cotton ba ka samu wanda ka samu, sai ka ga yana maka aiki. Akwai dogo, akwai ɗan guntu, sai ka samu wanda daidai irin yanayin jikin flow ɗinka yake. Waɗansu sai ka ga flow ɗinsu yana da nauyi sosai, waɗansu kuma ɗan daidai daidai. So in kai ka san kanka bini bini naka ya zo, tsumman ya riga ya cika zance ko ya gama amfani, sai ka kwatanta maybe cikin dare so ɗaya, so biyu, yanayin yanda naka yake zuwa. Kuma in kana cikin ikon Allah kuma naka bai da yawa sosai, kamar in ka yi wankan dare around 10 PM ka sa, zai maka aiki kaga har ƙarfe 6, 7 ka shiga ka yi wanka ka sa wani sabo. So haka is okay.
Waɗanne irin shawarwari za ki ba wa 'yan mata dangane da batun al'ada gabaki ɗaya?
Gaskiya a sa tsafta a number one, tsafta. In ka sa tsafta komai zai zo maka da sauƙi. Kuma sai a cire har da ƙiuya. A zance waɗansu sai ka ga na kwanta na gaji, kar ka yi ma kanka haka, ka tashi ka yi wanka ka sa, ka wanke gaban ka gama ka wanke hannu ka sa ka kwanta lafiya lau. Kar ka je ni ai na sa da safe ai zai ishe ni har da dare, ka bai da kyau. Ga wari, ga ƙazanta, ga shi kuma ka sa ma kanka bacteria, in ma dama akwai bacteria ka ƙara mishi ya samu breeding ground ya ƙara tasowa da wani abu da bai kamata ba. So in mace gaskiya tana al'ada ta sa tsafta gaba. In akwai masu taimaka mata da kila ka san abun hawa hawa ne ko kuɗi kuɗin shi, sai a ɗan taimaka kowane wata ka tanada shi ka aje. Ka san watan nan ga lokacin da zai zo sai ka saya ka aje. In ya zo ga shi nan on ground and you are good.
Mun gode.
To, na gode ni ma.
A ƙasar Mozambique, yara mata da yawa sun dakatar da karatunsu a sakamakon ɗaukan ciki a ƙananan shekaru, auren dole, fatara, cin zarafi da lalata. Domin daƙile wannan matsalolin, asusun ba da tallafin Amurka ya ce zai ba da tallafin dala miliyan 10 har na tsawon shekaru 5 da zummar inganta ilimin 'ya'ya mata 200,000 a gundumomi 12 a lardunan Nampula da Zambezi ƙarƙashin shirin Advancing Girls Education AGE.
Wannan yariya mai shekaru 15 tana da juna biyu. Marina ba ta cikin hayyacinta. Tilas ta bar makaranta. Tana karatu ne a matakin gaba da firamare a gundumar Murrupula a cikin lardin Nampula a Mozambique.
Runa kula vale karupan laka.
Na ji kunyar zuwa makaranta saboda ina da juna biyu. Don haka na daina zuwa makaranta don na kula da cikina. A bara da bana ban yi rajista ba don na kula da ɗana. A birnin Nampula ita ma wannan matashiya ta samu juna biyu tana da shekaru 15. Ba kamar Marina ba, ta ci gaba da karatu, amma ta sha wahala sosai. Ta ce ta fuskanci wariya daga abokan karatu da malamai.
E nessa altura não era como
A wancan lokacin ba kamar yanzu da 'yan mata suka samu ci gaba, suna samun bayanai. Don haka a cikin waɗannan shekaru 15 shi ne karo na farko da na yi jima'i kuma na samu ciki. Amma ban daina karatu ba, kullum ina zuwa makaranta da cikina. A lardunan Nampula da Zambezia na Mozambique, samun ciki da wuri da auren dole da talauci da cin zarafi a makarantu da cin zarafin ƙananan yara su ne shingayen da ke hana yaran mata su ci gaba da zama a makaranta, a cewar wata matashiya mai fafutuka Silvina Kobani.
Alguns pais querem que suas filhas se casem.
Wasu iyaye suna son 'ya'yansu su yi aure da wuri su daina zuwa makaranta. Mun san cewa idan yariya ta yi aure da wuri, ba za a yadda ta guje wa yin ciki ba. Haka nan muna fama da matsalar tazara da rashin kuɗi da sufuri.
Os problemas de falta de dinheiro e transporte.
Domin yakar waɗannan shingaye, Hukumar Raya Ƙasa da Ƙasa ta Amurka USAID tana ba da dalar Amurka miliyan 10 don ƙara wa yaran mata sama da 200,000 ilimin matakin farko a gundumomi 12 cikin shekaru 5 a lardunan Nampula da Zambezia. Jakadan Amurka a Mozambique Peter Hendrick da daraktan shirye-shirye Tasiana Tomi sun bayyana cewa babban makasudin shirin ciyar da yaran matan gaba shine bunƙasa ilimin yaran mata masu shekaru 10 zuwa 19.
Uma educação básica
Ilimi na matakin farko yana da muhimmanci don ci gaban kowane iyali a Mozambique da kuma a duniya. Daidaitun jinsi da shiga cikin ilimi zai iya ba 'yan mata damar shiga cikin rayuwarsu ta tattalin arziki.
As raparigas a participar a sua vida econômica.
Um programa que visa aumentar o número
Shiri ne da ke da nufin ƙara yawan 'yan mata da suka kammala karatu matakin farko, waɗanda su ne azuzuwa 9 na tilas. Shirin ya bi sawun ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi da nufin yaƙi da matsalan barin makaranta tsakanin 'yan mata. Lamarin da ke ƙara dagula al'amura, a cewar mataimakin ministan ilimi da ci gaban ɗan adam na Mozambique Manuel Bazo. Ya bayyana buƙatar shigar iyali da al'umma wajen ba da fifiko ga ilimin 'ya'ya mata. Samun ilimi bai yawa ba a tsakanin 'ya'ya mata, amma ana iyakacin ƙoƙarin ganin duk yara sun shiga makaranta tun suna shekara 6, kuma ana ƙoƙarin sanya yaran nan a makarantu. A cewar hukumar USAID, yayin da kashi 94 cikin 100 na 'yan mata a Mozambique ke shiga makarantun firamare, fiye da rabin adadin ne suke daina zuwa makaranta kafin kammala karatu a matakin farko. Kashi 11 ne kawai ke ci gaba da karatun zuwa matakin sakandare, kana kashi 1 ne ke ci gaba zuwa matakin jami'a.
Iya abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun bayanai a game da manyan nasarori a fannin lafiya. A ci gaba kuma da kasancewa da VOA Hausa. Kazalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, Twitter da Instagram. Aisha Mu'azu ce ke cewa mu kasance lafiya sai zuwa makon gobe. Kada a manta, mu kula da lafiyarmu.